إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا.
Ina na da
Aya ta 46. Aya ta 46.
Wa qad makaru makarahum.
Na'am.
Aya ta 40 da
shidda.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 10 ga watan Ramadana, wata na tara daga cikin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Ci gaba da karatunmu na tafsirin wannan sura mai albarka, Suratu Ibrahim, a cikin wannan littafi mai albarka na Diya'ut Ta'wil, littafin Sheikh Abdullahi bin Fodiye. Jiya karatunmu mun aje aya ta 45 ko? Eh? Yau kuma insha Allah za mu tashi aya ta 46. Wa qad makaru makarahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
To, Allah ya ce wa qad makaru, haƙiƙa kafurai waɗanda suka zalunci kawunansu da yin kafircin da suka yi da kuma saba ma Allah da suka yi, to sun yi makirci. Me an makircin da suka yi? Li'ibdalil haqqi, ƙoƙarin da suka yi ta makirci don su ɓanna gaskiya. Wato makirci za ka hito da abu da sura alkhairi, amma kuma wani sharri a ciki, shi an manubar. Abin da ka bayyana daban, kuma abin da an manufarka daban. Wato sai ka shirya ma mutum gadar zare, sai ya hau sai ta ruga da shi. Kaga za ka cuta mai ta hanyar da bai yi zato ba. Wannan shi ake ce ma makirci, wato shirya sharri cikin sura alkhairi. To sun yi makirci su kahirai don su ɓanna gaskiya, wata ƙaririn baɗili, da kuma ƙoƙarin tabbatar da ƙarya. Suna so su ɓanna gaskiya su tabbatar da ƙarya, saboda haka sai sun kashe da makirci. Makarahum, iyakar makircin da suka iyawa su yi, ba su rage komi ba na makircin da suka iya yi. Sun yi tukuru bakin ƙoƙarinsu game da yin makirci su ɓanna gaskiya su tabbatar da ƙarya. Almustafriqu fihi juhudahum, wanda sun ka bayar da iyakar ƙoƙarinsu, sun zuba iyakar ƙoƙarinsu a wajen wannan makircin, ba su rage komi ba sai abin da ba su iyawa. Wannan makircin da suka yi, Allah ce wa inda Allahi makruhum, amma kuma makircin nan nasu ga hannun Allah yake. Ma'ana Allah yana sane da wannan makircin nasu, kuma sakamakon makircin nan nasu yana ga Allah. Allah shi da ya musu sakamako da shi. Wa inda Allahi makaruhum ai ilmuhu, wato wa inda Allahi ilmu makarin, aka shahe wato mudafi wanda yake abin kaddarawa. Wa inda Allahi makruhum ai wa inda Allahi ilmu makrihim, sanin makircin su a wurin Allah yake. Wajaza'uhu, haka kuma sakamakon makircin nan nasu yana wurin Allah. Wa inda Allahi makru ilmu, wa inda Allahi ilmu makarihim wajaza'u, wa inda Allahi ilmu makarihim wajaza'u, ilmin makircin su da sakamakon makircin su duka yana wurin Allah. Wa damirul jam'i, to damirin jam'i da aka kawo a nan, wasakantum fi masakin alladhina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim. To wanga damiri da aka kawo na jam'i, wa qad makaru, kun ga da wawul jama'a, kaga aikin ba na mutum guda ba ne, kafiran ne gaba ɗai suka shirya makirci ga musulunci don su ɓanna gaskiya kuma don su tabbatar da ƙarya. Sai Allah ce wa inda Allahi makruhum, shi ma zo da damirin jam'i, makircin nan nasu wurin Allah yake, ma'ana ilimin shi yana ga Allah kuma sakamakon shi yana wajen Allah. Mala ya ce wa damirin jam'i, damirin jam'i da aka kawo lillazina zalamu, na waɗannan da suka yi zalunci ne, an fi son suka zalunci kawunansu, su ne an kama wanga damiri na jam'i. Wasakantum fi masakin allazina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amsala wa qad makaru. Su waɗancan da suka zalunci kawunansu ɗin nan da kayarci sun yi makirci, makarahun iyakar ƙoƙarin makircinsu don su ɓanna gaskiya, don su tabbatar da ƙarya. To wa inda Allah makaro, wannan makircin nasu Allah yana sane da shi, kuma sakamakon shi yana wayan Allah, shi zai mun sakamako da shi. Aw li kufari Quraish, ko a damirin nan da aka kawo na jam'i na kafiran Qurayshawa ne, waɗanda suke makirci ga addinin musulunci, waɗanda suka yi manzon Allah makirce makirce iri iri, ba irin makircin da ba su wa manzon Allah ba.
Mushrikai Qurayshawa. Wa yamkuruna wa yamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Wa idh yamkuru bika allazina kafaru liyaqtuluka.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليقتلوك. وإذ يمكر الذين كفروا ليثبتوك ويقتلوك ويخرجوك، ويمكرون ويمكر الله، والله خير الماكرين.
Allah ya ce wa idh yamkuru bika allazina kafaru, ka ambata lokacin da waɗannan da suka kafirta, cewa da mushrikan Makka Qurayshawa, lokacin da suke shirya maka makirci. Makircin da suka yi ma annabi, sun yi taro ne a Darun Nadawa. Yaya za a yi da annabi? Annabi ya kai masu inda ya kai musu, ya kai musu tsoro tsakakai, ya zama musu ƙashin bakin tulu, sun rasa yadda za su yi da shi. Ya ƙi shiga, ya ƙi fita, ya ce sai dai musuluncin kawai, ba wani abu. Duk wata a shirya da za a yi da shi, ka zo in kuɗi kaka so, mu tara ma kuɗi, ka yi kowa kuɗi. In mata na haka so, mu zaɓa maka wadda ta yi kowa kyau mu baka. In mulki kaka so, ka zo mu shugabantar da kai. Haka dai babu abin da ba su taya ma annabi ba. Yace a'a, sai dai musuluncin nan, sai dai musuluncin. Wannan ta ƙiya ba ta yi ba, sai sun ka zo suna shirya makirci ga manzo Allah, li yaqtuluka, don su kashe ka, aw yukhrijuka, ko su fitar da kai, aw yusbituka, ko su daure ka dindindin. Kun ji abin da aka shirya manzo Allah Darun Nadawa. Ya za a yi ma annabi a huta da shi? Wasu ce a kashe shi. Magana a kashe shi, suka ga kuma ba ta yiwa, don yan uwa gare shi, yan uwa ne ko ba su kyalewa. Suka ce magana kashewa ba ta yi ba. Wasu suka ce to abin da za a yi, a kore shi ya bar garin gaba ɗaya, ya bar Makka, a raba shi da garin Makka. Shi kenan, a raba da garin Makka a huta. Ai da a bar ya bar Makka gaba ɗaya a huta. Suka ce kuma ba ta yi ba, don inda duk aka kore shi ya koma can, ƙarhi zai yi ta yi, kuma in yayi ƙarhi dawa zai yi ya ci Makka ɗin kuma. Aka ce to wagga ba ta yi ba. To ya za a yi? A yi mai ɗaurin rai da rai har abada, har ya mutu yana nan ɗaure. Kace to ya ɗaure shi, ai wasu abin da za su fahimta don yana da gaskiya an ga ɗaure shi. Kuce duk ba ta yi ba. To sai aka ce to a dawo ma shawarar nan dai ta kashewa. To yanzu wa zai kashe shi? Sai aka zaɓi mutum ko cikin kowace ƙabila an ka ɗauko. Don in kowace ƙabila ta ba da mutum ɗaya, an zo an yi mashi kashi ƙum guda, to dangin manzon Allah sai su rasa ina za su neman jinin shigawa. Don haka sai an kai matsaya akan dai a dai kashe shi ne, a kashe shi. To duk ire-iren waɗanda makirci da sauran makirci makircin da suka yi, duk Allah ya san da makirci. Allah ke cewa wa qad makaru makarahum wa inda Allahi makruhum. Sun shirya makirci, iyakan makirci, iyakai da suke iyawa, amma makircin nan nasu Allah na sane da shi, kuma sakamakon shi Allah zai yi musu wannan sakamakon makircin, Allah zai yi musu sakamakon. Allah ce wato wa makaruhum zikira fi ayatin, wato makircin nan nasu an ambace shi cikin wata aya, wa idh yamkuru bika allazina kafaru liyaqtuluka aw yukhrijuka aw yuthbituka, liyaqtuluka aw yukhrijuka aw yuthbituka, su kashe ka ko su fitar da kai ko su kore ka daga Makka ko kuma su ɗaure ka ɗaurin dindindin, baka hito ba balle kai wa'azi a ja. Da masu wa'azin ka bata musu rai, in dai wa'azi ka bata maka rai, to wallahi kana da akwai aiki gaban ka. Ba dai wa'azi ya ka zo ba, shi ko kaka ji. To shine Allah madaukakin sarki yace wa in kana makruhum litazula minhu aljibalu, Allah ce makircin nan nasu bai kasance ba. Kun ga sai malam yabba in ma'anan ma nafiya. Wa in kana makaruhum, makircin nan nasu bai kasance ba, wa in azuma, duk da girman da ya koda ya girma, bai kasance litazula minhul jibalu, duwar wasu suna gushewa da makircin ba. Makircin nan nasu bai iya gudda maye-mayen duwatsu daga wurin da suke. Ashe ko tun da makircin su bai iya gudda maye-mayen duwatsu daga wurin da suke, ashe ko makircin su bai iya wa musulunci komai, don musulunci kamar duci ka heke ya duk abin da bai iya tura dutse to ba zai iya tura musulunci ba. Wa in kana makaruhum litazula minhu aljibal, makircin su bai kasance wato duwatsu na gushewa saboda shi ba, bai iya guda duwatsu. Alma'ana, abin da an ma'ana, la yu'ba'u bihi wa la yadurru illa anfusahum, makircin nan nasu ba a damuwa da shi, ba a ma damuwa da makircin, sannan makircin nan bai cuta ma kowa in ba kawo nan su ba. Wal muradu bil jibal, to nan abin nuhi da duwar wato cewa makircin su bai kasance yana duwatsu na gushewa saboda shi ba, abin nuhi da duwatsu a nan ƙila haƙiƙatuha, an ce duwatsun ake nuhi, duwatsun dai waɗanda da ake cinka, irin dutsen Odo, irin dutsen Kwatarkwashi, irin manya-manyan duwatsu. To makircin su bai iya guda duwatsu. In ko bai iya guda duwatsu, ashe ko ba zai iya guda musulunci ba. Wakila aka ce a'a, abin da aka nuhi da duwatsu a nan shara'i'ul islamil mushabbaha, wato ana nuhin shari'o'in nan na musulunci waɗanda suke abin kamantawa, mushabbahatun biha, waɗanda ake kamantawa da duwar wasu, fil qarari, ga tabbata. Yadda duwatsu suke kafe, haka shari'o'in nan na musulunci suke kafe, ba wanda ya sai ture su, wasabati, da tabbata. To wannan lamu litazula minhul jibalu, Malam Shekh Abdullahi bin Fode ya ce wallamu lamun juhudi, wannan ita aka ce ma lamun juhudi, ta musu. Ko gulbi yayi gobara baka musu, baka yadda da gulbi na gobara. Ma kana lisharti, ma kana sharti liyasriqa, ai ba abin da kaiwa ba ne ga dan sanda ya sata, ba shi ka hana ai sata ba, ai bai yiwa ya sata. Lamun juhudi kenan, eh ba shi yiwa. Dama ita wannan lamun juhudi din wato tana zuwa bayan wato kana manfiyatun bima, wadda aka kore da ma. Ma kana Allahu liyaghfira lahum, ma kana Allahu liyu'adhibahum, ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Kaga sai ta zo bayan kana wadda aka kore ta da ma, ko kuma ta zo bayan yakun wadda aka kore da lam, lam yakunillahu liyaghfira lahum, liyaghfira lahum. Wannan lamun juhudi kenan. Wato lamun juhudi tana zuwa bayan kana wadda aka kore da ma, ko kuma bayan yakun wadda aka kore da lam. To kaga nan kana ce wadda aka kore da ma. Wa in kana makruhum, in ita adda ma'anan ma, kamar a ce ma kana makaruhum, wa in kana makaruhum, in ma'anan ma gare ta, kaga kana ta zama wadda an ka gabata da ma annabiya. Wa in kana makaruhum, kamar an ce wa ma kana makaruhum litazula minhu aljibal. To sai a ce lamu lamun juhudi ce, lamu ce ta musu wadda take tana yi mafi'ili nasba da an mudmiratan wujuban, alfil mudari ba'daha mansubun bi an mudmiratan wujuban, wato ba'da lam, in tana nan bayan lamu din. Wato wa in kana makaruhum litazula, ay li an tazula, akwai in wadda take abin kaddarawa, an gane ko? Wa in kana makaruhum litazula, ay li an tazula, sai a ce wato an tana nan mudmira, kuma idmarin ta wajibi ne, ba Ba ja'izi ba, dole ne a ɓoye ta, ba ta hitowa. Yana cikin harufan da lamun an ba ta hitowa baya gare su, sai dai a ce tana nan kunshe, tana nan kaddare, amma ba za ta hito ba. Akwai inda take hitowa ba ga irin wanga ba, amma ga irin wannan ba ta hitowa. Wa in kana makaruhum litazula minhu aljibal, alma'ana la yuqba'u bihi wa la yadurru illa anfusahum. Wal muradu bil jibali huna qila haqiqatuha wa qila shara'i'u al-islam المشبهة بها في القرار والثبات، واللام لام الجحود. وقرأ الكسائي، أما من الكسائي يا كرنتا بفتح اللام، والكلام wadda aka ce li tazula aka yi mata kasara, to shi ya karanta da yi mata fataha la tazula, la tazulu, la tazulu, haka ya karanta bi fatahin lami wa rab'il fi'l, kuma da wa fi'lin na rab'a tazulu, sai a mai rab'a maimakon tazula, li tazula sai a ce la tazulu. Wa in kana makaruhum la tazulu min jibalu. To idan an ka ce haka, to ita waccan inda mun ka ce nafiya ta canza karatun farko, yanzu me za ta zama? Sai mala ya ce fa in hiyal mukhaffafatu min ath-thaqila, sai ta zama mukhaffafa daga saqila, mukhaffafatun min ath-thaqilati wasmuha mahzufun, an yi tahfifin ta daga inna mai shadda, sunanta ko an shahe shi, an shahe sunan da. Wallamu hiya al-fariqa, wa galamun da aka kawo la tazulu, sai a ce lamu ce al-fariqa. Me yasa ake ce mata al-fariqa? Li'annaha tufarriqu baina in an-nafiya wa in al-mukhaffafatu min as-saqila, don ta bambanta in nafiya da in wadda take mukhaffafatu min as-saqila. Don in wadda take nafiya ba za a sa mata irin wannan lamu din ba, wagga lamu mai fata ba a sa ma in nafiya ita. Amma in ta zama mukhaffafatu min as-saqila, to ana iya goya ta da wannan lamu. Saboda haka aka ce mata al-fariqa. Al-fariqa tufarriqu baina in annafiya wa in mukhaffafatu min as-saqila, don ta bambanta tsakanin in nafiya da in wadda take mukhaffafatu min as-saqila. Shi yasa aka ce mata al-fariqa. Wal muradu, Malam Abdullahi ya ce abin nuhi da wannan ta'azimu makarihim, girmama makircin su. Ashe makircin arna ba ƙarami na ba, babba ne, makircin su girma gare. Bi kaunihi yuhimu izalata ma huwa kaljibal, don kasancewa makircin su yana nunawa ga cinka, ana ganin kamar haka nan, yana nunawa gudda abin da adda ƙarhi da tabbata kamar irin maye-maye duwatsu. Wato makircin su ana iya fahimta cewa kamar yana so ya gudda shari'o'in musulunci waɗanda suka kafafu kamar maye-mayen duwatsu. Min shari'atihi, na shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa mu'jizatihi, da mu'jizin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda su ne ake kamantawa da duwar wasu. Wato kenan wa in kana makaruhum, wa innahu, lalle yadda al'amari yake, kana makaruhum, makircin nan nasu ya kasance, latazulu min uljibalu, lalle duwar wasu suna gushewa da wannan makircin nasu. Ma'ana yana ana fahimta kamar yana iya gudda shari'o'in musulunci waɗanda aka kama da duwar wasu, manya manyan duwatsu. Allah ce fala tahsabanna Allah mukhlifa wa'di.
فلا تحسبن الله مخلف وعده رسلا إن الله عزيز ذو انتقام.
Allah ce fala tahsabanna Allah mukhlifa wa'dihi rusula inna Allah azizun zuntiqam. Allah ce gakkazaci Allah, kai mai karatu ko kai mai saurare, gakka yi zato ga Allah cewa mukhlifa wa'adihi, mai saba alƙawalin shi. Duk abin da Allah ya ce gakka yi zato cewa akwai sabawa.
Bai sabawa. Bai saba alƙawalin shi ga rusulahu, manzanni ne. Alƙawalin nan da Allah ya cewa zai taimaki manzannin shi, haka ne, bai sabawa. Allazi wa'adahum, alƙawalin da Allah ya ma manzanni, fi mawadi shatta, a wurare daban-daban, ka ƙaulihi, kamar cewa Allah, inna lanansuru rusulana, za mu taimaki manzanninmu. Kaga wannan alƙawali na Allah yi, to bai saba mishi. Kuma duk manzannin Allah, Allah ya taimake su din, ya ba su nasara. Kamar cewa Allah, kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli, Allah ya rubuta ya wajabta ma kai ne cewa zan yi rinjaye da ni da manzannina. Kaga mai faɗa da manzanni ba da shi ɗaya ka faɗa ba, har da Allah. Zan yi rinjaye da ni da manzannina. Allah ya wajabta ma kai ne haka nan. Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Malam Sheikh Abdullahi ya ce wa quddimal maf'ulu thani, a nan sai an gabatar da maf'uli na biyu ihtimaman, don himmantuwa da shi ga abaro shi baya. Wani an maf'uli na biyu a nan, fala ta hasabanna Allah mukhlifa. Allah shine ainihin maf'uli na farko, mukhlifa shine maf'uli na biyu. To ba nan magana take ba. Mukhlifa wa'adihi rusulahu, shi mukhlifa don shi wala ta sabanna yana ta'addiya ga maf'uli guda biyu, amma duk ya samu maf'ulan shi. Wani maf'uli an na farko Allah, wani annabi mukhlifa, kuma sun zo tsare daga na farko sai na biyu. To amma ga shi mukhlifa din, shi ma wato ismul fa'il ne wanda yake shi ko yana ta'adiyya shi ma ga maf'uli guda biyu. Don haka da wa'adahu da rusulahu duk maf'ulai ne guda biyu nashi. Sai aka ce mukhlifa wa'adihi rusulahu maimakon mukhlifa rusulahu wa'adahu. Kun ga sai aka gabatar da maf'uli na biyu bisa ga maf'uli na farko. Wani an maf'uli na biyu? Wa'adihi, shi an maf'uli na biyu ga mukhlifa. Wani an maf'uli na farko? Rusulahu, shi an maf'uli na farko ga mukhlifa. Ba wancan wala ta hasabanna ba, ta hasabanna ake magana ba nan. Shi ta hasabanna ya samu maf'ulin shi na farko Allah, ya samu na biyu kuma shine mukhlifa. To sai dai shi mukhlifa ismul fa'il ne, shi ko yana ta'adiya ga maf'uli guda biyu. Sai an ka gabatar da maf'ulin na biyu, shi wa'adahu, bisa ga ainihin rusulahu. Shi na mala ya ce qaddima al-maf'ul thani ihtimaman, aka gabatar da maf'uli na biyu don mai da hankali gare shi, don ga arabkana da shi. Inna Allaha azizun, lalle Allah mabuwayi ne. Kun ga shi wannan maf'ulin na biyu wanda aka gabatar, sai an kalafa mukhlifa gare shi, don shi ko mukhlifa ismul fa'il ne wanda yake ya amalu amala fi'ilihi. In yana muta'addi ana iya zaba shi ga maf'ulin bihi din shi yayi mafa'ilin shi raba, ko a zaba shi zuwa ga mafa'ilin shi yayi maf'ulin bihi din shi nasba. In ko yana ta'addiya ga maf'uli guda biyu, na farko za a zaba shi gare shi, na biyu sai shi mishi nasba. To kun ga a nan sai an ka zaba shi zuwa ga maf'uli na biyu, sai ya yi ma maf'uli na farko nasba, shi a rusulahu. Amma kuma an gabatar da maf'ulin na biyu bisa ga na farko. Me yasa aka yi haka nan? Sheikh Abdullahi ya ce wato ihtimaman, don himmantuwa da shi. Inna Allah azizun, Allah mabuwayi ne. La yu'jizuhu shay'un, ba abin da ke buwayar Allah, komi bai hi ƙarfin Allah ba, komi. Kuma zuntiqamin, Allah ma'abocin uqubantarwa ne, yana azartarwa min a'da'ihi li awliya'i, yana azartar da maƙiya ne don haranta ran masoya ne. Allah yana yin uquba ga maƙiya ne don kariya, don ba da nasara ga waliyan shi, masoya ne, muminai. Don haka Allah yana ainihin yin uquba ga kafirai, wato don ya ba muminai kariya, ya ba su nasara akan kafirai. Yawma tubaddalu al-ardu ghayru al-ardi ghayru al-ardi.
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار.
To, bari mu gani ko wagga ayan na shiga gaba ɗaya. Allah ce yawma tubaddalu al-ardu, ka ambaci ranar da ake canza ƙasa. Wagga ƙasar za a canza ta a ranar alkiyama, za a canza ta, ba bisa gare ta ne za a yi hisabi ba. Wasamawatu gairal ardi, ba wannan ƙasar ba, wasamawatu su ma sammai su ma za a canza su, za a kwashe su, za a naɗe su. Yawma nadawi sama ka ɗayi sijilli lil kitabi. Allah ce ran da muke naɗe sama kamar yadda aka naɗewa takarda a cikin file ko kuma cikin ainihin envelope bayan an gama rubutu a sa a naɗe ta, haka za mu naɗe ƙasa, naɗe sama. Nusiba yauma, aka yi nasba ga yauma alal badali, akan badali min yaumi, daga wancan yaumi. Ha? Yawma tubaddalu al-ardu ghayru al-ardi was samawat, canji ne daga wancan yauma wanda ya gabata. Saboda haka kaga sai a yi mishi nasba akan wannan zaman shi badali. Min yawmi yatihim al-azabu, daga cewa yawma yatihim al-azabu, ran da azaba zai zo musu. To wanga yauma canji ne daga wancan yauma din, shi yasa an kai mishi nasba, saboda shi badali yana daga cikin tawabi'u guda huɗu waɗanda aka yi ma li'irabi irin li'irabin abin da ya gabace su. Al'adaf wa tawkidu aidan wal badal tawabi'un yu'ramna i'rab al-awwal, wa hakaza al-wasfu idza zaha sifa mansubuha munakkiran aw ma'rifa. Badali kamar saura ne, kamar sauran tawabi'u guda huɗu ne, shina bin abin da ya gabata na wajen li'irabi, raf'a shi da nasba shi da jarra shi da komi na shi yana biye shi. To in an ce badali na lalle da an kai ma wancan nasba, shi ma haka za a yi. Au koko a ce bi uzkur, wanga yauma ba an yi mishi nasba ne don yana badali daga wancan yauma da ya gabace shi ba, a'a, an yi mai nasba ne da wani fi'ili wanda yake shafa sai abin kaddarawa, kama a ce uzkur yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi, ka ambaci ran da ake canza ƙasa ba wannan ƙasar ba. Sai zan uzkur ɗin nan da aka sha shi ya mishi nasba, shi yawma nasba. Aw zarfun, ko kuma ana iya cewa a'a, wanga yawma zarafi na lil intiqami, ga azabtarwa. Inna Allaha azizun zintiqamin, Allah mabuwayi ne kuma ma'abuci ukubantarwa ne. To ukubantar wannan yaushe ne, yaushe azarayin da yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi, tana kasancewa ne ran da ake canza ƙasa ba wannan ƙasa ba. Shi yasa mala ya ce yana iya zama zarafi ga ainihin intiqamin nan, wa huwa yawmul qiyamati. Ala kulli halin da yinin da ake nuhi shine ne alqiyama, shine ake so annabi ya ambata yinin alqiyama. Wa yahtamilu an yakuna at-tabdilu fi zawat fi zati. To an ce ana canza ƙasa, shin wai wace irin canzawa da? Malam Abdullahi ya ce yana iya ɗaukuwar canjin nan ya kasance ga zatin ƙasar gaba ɗaya, a ɗauki ƙasa a kawo wata, ba caccanza ma'anoninta za a yi ba, ba caccanza wasu wurare za a yi ba, a'a, ita ƙasar sukutun za a ɗauke ta sai a kawo wata ƙasa. Kaga canjin ya zama ga zatin ƙasa kenan. Malam Abdullahi ya ce yana iya ɗauko haka. Wa yadullu lahu, abin da ke nuna haka ko hadisu sahihaini. Malam Abdullahi ya ce akwai hadisin Bukhari da Muslim da annabi yake cewa yuhsharun nasu ala ardin bayda naqiya, za a tara mutane a tashe su bisa ga wata ƙasa faratas faratas. Kaga wannan yana ɗauko kenan ba wagga ƙasar da muke bisa gare ta da ba, wata ƙasa za a kawo kenan. Wato at-tabdilu fi zati, canji ga zatin ƙasar ne, ba wata sufohi na ƙasa za a canza ba, ita ɗin za a ɗauke gaba ɗaya kawo wata. Wa fi Muslimin, ya zo cikin Sahihu Muslim, su'ila nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an tambayi annabi sallallahu alaihi wa sallam, aina nasu yawma idhin? To in dai za a ɗauki ƙasar gaba ɗaya a kawo wata, To mutane ina za su kasance a wannan lokacin da aka ɗauke kaza kamin a kawo da? Aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ce ala sirati. Mutane lokacin nan suna bisa ga sirati, suna bisa ga sirati sanda za a canza ƙasa a ɗauke ta a kawo ta. Wa an Aliyin, kuma an karɓo daga Ali bin Abi Talibi, ya ce tubaddalu al-ardu ardan min fiddatin was sama'u sama'an min zahabin. Yace za a canza ƙasa da wata ƙasa ta azurfa. Ƙasar in an ka ɗauke wa ƙasa, za a kawo wata ƙasa, amma ta azurfa ce za a kawo. Sannan ita ko sama za a canza ta, in an ɗauke ta a kawo wata sama ta azurfa, ta zinariya. In an canza ƙasa sai a kawo ta azurfa, in an ka canza sama sai a kawo ta zinariya. Ali bin Abi Talib. Mala ya ce wa fi sahihaini, ya zo a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Bukhari da Muslim, ya ce takunu al-ardu yawma idhin yawm al-qiyamati khubzatan wahidatan nuzulan li ahli janna. Yace ita ƙasa kenan, wannan ƙasar tana kasancewa a ranar alkiyama kamar ɗan waina guda, za a mai da ita dunkulallen ɗan waina, sai ta zama nuzulan li ahli janna, ita akwacarin yan aljanna, wanda yan aljanna za su fara ci da in sun shiga aljanna. Za su ci ne cikin abubuwan da za su fara da su. Kun san an ce an kifi shine yan aljanna za su fara ci, ziyaratu kabidul huti, karam anta ta kifi ita za su fara ci. To nan kenan ita kanta ƙasa in an ka mai da ita waina tana cikin kwaccaren yan aljanna, abin da za su fara ci kenan. Kuma wannan hadisi ne wanda ya zo cikin Bukhari da Muslim. To malam ya ce wa ala hadha tawili jamhurul mufassirina, jamhurin mallaman tafsiri suna akan wanga tawili din, haka sun ka tafi jamhurul mufassirin. Wa yahtamilu an yakuna tabdilu bi sifati. Malam Abdullahi ya ce kuma yana iya ɗaukuwar canjin nan ya kasance ga sifohin ƙasan ne, ba wai ƙasar sukutunce za a ɗauke a kawo ta ba, a sifohin ƙasan ne za a canza. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard, wata ƙasa ce ita wannan ƙasar ce za a canza masu sifohi, sai ka ga kamar ba ita bace. Ruwaya an Ibn Abbas, an rawaito daga dan Abbas cewa tubaddalu awsaful ardi bi tasyiri jibaliha wa taghwiri bihariha fatastawi la tara fiha iwajan wala amta. Cewa a'a, ana canza sifohin ƙasa da tahiyar da duwar watsinta, a tahiyar da duwatsu. Wataral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab sun Allah. Zaka ga duwar wasu waɗanda kake zaton da cewa suna nan kai har abada, amma ran nan za ka ganin suna tafiya kamar girgije da bai da ruwa, iska na ɗauka. Haka za su yi tafiya har su game da ƙasa, su lale da ƙasa, sai ya zan ƙasa ba ha ganin tudu, ba ha ganin rai. Wa taghawir bihariha, da kwahewar gulaben da, sannan gulaben da a cikin ƙasa za su kwahe. Wa izal biharu sujirat, idan gulabe sun ka kahe aka hura musu wuta, sun kafe gaba ɗaya ba ruwa. Fatastawi, sai ƙasar ta zan bai ɗaya, ta daidaita, ta lale bai guda. La tara fiha iwajan wala amta, ba ka ganin wata karkata gare ta, wani rahi, babu rahi, ba gangare, wala amta, kuma babu tudu, duk tudunni an roshe. Wa tubaddalu sama'u, kuma a canza sama ita ma. Ita sama yaya za a canza ta? Ita ma canza mata sifohi na za a yi, bintisari kawakibiha, da kakkaɓewar taurarin da. Wa izal kawakibu intasarat, lokacin da an ka kakkaɓe taurari, kaga taurari kakkaɓe su za a yi. Wa kusufi shamsiha, wato da kiswar ranarta, idza shamsu kuwirat, za a kisa rana a ɗebe mata haske.
Wa khusufi qamariha, da shahewa hasken watan da wa khusifal qamar, a shahe wata shi ma kice za a yi. To shi a canjin da za a awa sama ita kuma a kakkaɓe taurarinta, a kiswe ranarta, kuma a kiswe watanta. Shi a canjin da za a awa sama. Ita kuma ƙasa za a ainihin wato tafiyar da duwar watsun da a bisa gare ta, a roshe su, sannan a ainihin kwahe gulabenta ta koma bai ɗaya, ba tudu ba rayi. Kaji yadda za a canza sama kuma yadda za a canza ƙasa. Qala fi ghayatil amani, ya faɗa a cikin ghayatul amani, hadha ta'wil, wannan ta'wili, wannan fassarar, huwa zahiru, shi a abin da yake yana nuna zahirin nassin. Yawma tubaddalu al-ardu ghayru al-ardi wa tubaddal, ya ce li ayati, saboda ayat da tace yawma idhin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Ashe kaga wanda ƙasar ta aka magana, ashe kenan ba canza ƙasar ce za a yi gaba ɗaya ɗauke ta kawo wata ba, sai dai canza sifohinta. Haka nan sama ba ita ce za a canje a ɗauke ta a kawo wata ba, sai dai a canza mata sifohinta. Mala ya ce shi ya zama zahiri, saboda mi? Allah ya ce yawma izin tuhaddisu akhbaraha, ran nan ƙasa tana ba da labarurukan da me Allah labarukan da za ta ba su wa huwa an tashhada ala kulli abdin wa amatin bima amila alaiha, ko a za ta ba da shaida ita ƙasa ga kowane bawa da kowace baiwa ga abin da ta aikata ko ya aikata saman ƙasar. Ashe kaga kenan inda wata ƙasa za a kawo, kaga wata ƙasa ba za ta yi shaida ba akan abin da wagga da an kawo, ba ta ba da shaida ga abin da an kai bisa ga waccan ƙasar da aka riga aka ɗauki. Don haka ita dai ce, illa dai an canza sifohinta ne. Shi sa Malam Abdullahi ya ce wannan ta'awili shine wanda yake zahiri. Walamma qala ahlul janna ahlul lugha, lokacin da malaman luga suka ce, malaman larabci suka ce inna tabdila taghayyuru sifat, abinda aka ce ma tabdili shine canzawar sifohi, ma'a baqa'il jauhari, tare da barin gundumbulin abin. Abin yana nan, jauharin shi na nan, amma an canza sifar shi. Malaman lugar larabci suka ce shi aka ce ma tabdil. Wal ibdalu, amma abin da aka ce ma ibdalu, tanhiyatul jauhari, a gudda shi jauharin, gundumbulin wannan abin, a ainihin ɗauke shi, wa ihdasu akhar, da haddasa wani wanda ba shi ba. Kun ga kenan akwai bambancin wato tabdil da ibdal. Baddala ibdalan, eh? Baddala tabdilan wa abdala ibdalan. Kaga suna da bambanci ga lugarsu. To nan cewa an kai yawma tubaddalu al-ardu, tubaddalu, wa ajaba al-awwaluna. To sai waɗancan na farko waɗanda sun ka ce a'a, ai canjin nan ba na zatin ne gaba ɗaya, ba na sufa ba. Suka ce anil ayati, game da wagga aya, bi an yakuna al-ikhbaru qabla tabdili. In dai canza ƙasa za a yi gaba ɗaya, to yaya ƙasa kuma za ta ba da shaida abin da an kai bisa gare ta bayan an ɗauke ta? Sai suka ce a wannan shaidar da za ta badawa, yawma idhin tuhaddisu akhbaraha, ai kamin a ɗauke ƙasar ne, kamin a ɗauke ta kawo wata. To waccan wagga ƙasar da muke bisa gare ta sai ta gama ba da shaidar ta ga duk abin da kowa ya bisa gare ta, sai a ɗauke ta sai a kawo wata. Waɗanda suka ce tabdili ne na ainihin jauhari, ba tabdili ne na sufa ba, kamin a ɗauke ta sai ta zo gaban Allah ta ba da shaidar duk abin da kowa ya yi samanta, sannan ainihin a ɗauke ta a kawo wata wadda za a yi hisabi a kanta. Malam Abdullahi ya ce wa ajaba al-awwaluna anil ayati bi an yakuna al-ikhbaru qabla tabdil, wallahu a'lam. Mala ya ce to Allah dai shi an masanin haƙiƙanin al'amari. Wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Rannan mutane kowa ya hito, sun hito min al-qubur, daga cikin kabura, kharaju Wa barazu ay kharaju min al-qubur, kowa ya hito daga cikin kabarin shi, kowa ya hito. Da an yi busa shi kenan, kamar ɗauke lokaci guda, kowa lokaci guda zai taso. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana awwalu man tashaqqu anhu al-ard, ni ne farkon wanda ƙasa za ta fara tsagewa da shi. Da an yi wannan bushin, wa zai fara hitowa cikin kabari ne? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi zai fara hitowa daga cikin kabari. Mutane sun fito daga cikin kaburransu lillahi alwahidil qahhar, sun bayyano ga Allah wanda yake shi kadai kuma marinjayi. Fala mustaghasa li ahadin ila ghairi, babu wanda ka neman ceto li ahadin ga kowa ila ghairihi zuwa ga wani, ba wanda ke ceton wani, kowa yana ta kai ne. Al'amru yawma idhil lillah, ran nan kan al'amari sai dai Allah kawai, ba mai kama hannun wani. Allah ce wattaral mujrimina, nan za mu tsaya ko?
Masha Allah. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.